Wannan kenan Operation Cyclone king ita ce ta yi créer Al-Qaida. Operation Cyclone kuma c'est une opération de la CIA, opération ce ta CIA ta Amurka, wanda su suka yi créer Al-Qaida da haɗaka ta Amerika da ta Saudi Arabia. Wanda tun can baya na gaya muku, tun zamanin FDR, bayan yaƙin duniya na biyu, wanda yake shine Franklin Delano Roosevelt, shine muke ce ma FDR a nan Amerika. FDR, Franklin Delano Roosevelt. To ya ce sun za su ɗarma alaƙa da su da Saudi Arabia saboda me? Yace tunda Saudi Arabia a siyasance za ta taimaka musu. Saboda me? Yace saboda duka musulmi suna ganin kima ta Saudi Arabia sakamakon masallatai guda biyu a can suke Saudi Arabia, ka kama masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, kuma da masallaci na Makka. Yace duk musulmi suna ganin kimar wannan, kenan in muka danne kan Saudi Arabia, muka kawo su, muka sa su cikin aljihun mu, ya ce to shikenan, mun gama da duka duniya ta musulmi. Kuma za mu yi amfani da irin fatawoyi waɗanda su mu ne za mu riƙa taimaka musu ma a wajen su yaɗa fatawarsu, wanda muka san fatawoyin nasu za su taimaka ma ajanda kinmu na imperialist. To shi yasa kuma suka je suka yi kirekin wannan alaƙa, wannan suka je suka kulla wannan alaƙa da Saudi Arabia. Kuma suka zo su suka yi kirekin Saudi Arabia, suka ƙarfafa wannan mulki na Ibn Saud. Ibn Saud kuma hallo shi kuma sun yi pact ne da shi da gashi da suna Ibn Abdul Wahab. Suka yi pact, shi Ibn Abdul Wahab shi zai kula da ɓangare na addini, shi kuma Ibn Saud shi zai kula da ɓangare na siyasa. To haka aka gina Saudi Arabia, haka aka gina ta. Na ce ku rubuta wannan, ba ko ina za ku sami irin wannan karatu ba. Wanda suka yi karatu ma Saudi Arabia ba za su kawo muku ba kamar haka. Su wanda aka karanta musu a can haka za su kawo muku. Ibn Abdul Wahab ya yi jihadi, ya yi kaza, da ya jihadi wa kashe? Duk musulmi ya kashe, bai kashe kafiri ko guda ba. Duk musulmi ne kashe. Da sunan wa'ancan yan bid'a ne, yan shirka ne, kamar yanzu yanda ake yi duk waɗanda suke shiga sect kin nan na ko Boko Haram ko wani da awal Ibn Abdul Wahab ce suke kwankwada. In sun kwankwaɗe ta kuma da wuya ka hudda musu, za su je su kashe mutane da sunan jihadi ne suke. Su ce Ibn Abdul Wahab haka yi jihadi, su ma irin na Ibn Abdul Wahab ne suke. Duk wanda yake karatu da kyau ko wanda yake bincike zai gane haka. Amma wanda bai bincike, wanda ya je Saudi Arabia ko tahi gashi da suna Madina ya karatu, wannan irin karatun da nake ba zai fahimce shi ba, zai ce ma ni kafiri ne ma batacce ne, wata irin aƙida ce ya ɗauko. Shi ga aƙida da aka ɗora mishi mana. Tunda ni ma zan gan shi a lambar ne duk tahiyar da yake yi, saboda abubuwan da suke ban ƙasa shi ba a karanta mishi ba, bai sani ba, ba a gaya mishi ba ga irin yadda manaƙisar da Amerika ta yi aka ƙirƙiro Saudi Arabia. Tunda wayansu daga an ce Saudi Arabia, a kawai Saudi Arabia ƙasa mai tsarki kaza kaza, ba su ganewa. Wanda na muku bayani a game da Najd, ko ba haka ba? Wanda ke wannan kafa na muku bayani a game da Najd, Najd inda manzan Allah ya ce kahon shedan ma daga can zai fito Najd. Najd kin tana nan, manzan Allah bai ce ba ai akwai Najd, akwai wannan Hijaz. Hijaz su ne Makka da Madina. Najd su ne su wani Riyadh, su wani Dammam, su wani wane ne can, duka su ne ake ce ma Najd. Kun gane? Wannan karatu ne ake muku dalla-dalla na waye kai kusan me yake faruwa a ban ƙasa. To, akwai Najd, akwai Hijaz. Hijaz nan ne Makka da Madina. To, amma annabi da ran shi bai ce ba Allahumma barik lana fi najdina, sai ce Allahumma barik lana fi shamina. Allahumma barik lana fi shamina. Allah ka samu albarka a cikin shamikinmu. Allahumma barik lana fi yamanina. Allah ka samu albarka a cikin Yemen kinmu. Amma dan mi bai ce ba fi najdina, bai ce Najd ba? To ina so ku gane, ku riƙa rubuta wannan darasi ne fa, wanda ba wanda zai tunkuɗe muku wannan magana da nake faɗi, haka take a rubuce. To Allah sa mu dace. Dan haka wannan Ingila ita ta yi kireyekin ita Saudi Arabia da ita da Isra'ila bayan yaƙin duniya na ɗaya. To ita Saudi Arabia da waɗannan yawancin ƙasashen Laraba yanzu duk inda ake fitintinin nan, suwa suka yi kireyekinsu? Na kawo muku Sykes-Picot Agreement, Sykes-Picot Accord, wanda ke cikin kafa sun san meye Sykes-Picot yanzu ko? Na gaya muku menene ake ce ma Sykes-Picot Accord, ko ba haka ba? Tunda karatu ne ake kawo muku dalla-dalla, ba haka kawai za a jeho muku ba abu, sai an kawo muku tushe daga ina ne. In ya so sai a muku fashin baki dalla-dalla, za a kawo muku a dunkule kuma sai a fasa muku ya ne abubuwan suke tafiya. To Sykes-Picot, na ce muku Sykes ɗan Ingila ne, Picot ɗan Faransa ne, ɗan France ne. To.
Wa'annan mutane biyu su ne suka gamu sai suka yi wannan agreement kin, suka yi wannan accord kin. Shi yasa ake ce ma Sykes Picot Accord. Wani in kaji ana faɗin wannan term kin baka san waye, to yau na fasa maka su waye, me yasa ake cewa Sykes Picot. Sykes suna ne na mutum, dan Ingila ne. Picot sunan mutum ne, dan Faranshi ne. Su bikin da suka gamu su suka rarraba ƙasashen Laraba bayan faduwar Empire Ottoman, wanda yake shine dola ta ƙarshe ta musulunci. Wanda kuma me yasa su kuma aka ba su waɗannan ƙasashe? Saboda an yi amfani da su an wargatsa wannan ita dola ta ƙarshe ta musulunci ta Usmaniya ta 'yan Turk, su ne wanda da hannun su waɗannan Laraba na Makka aka wargaza ta, da hannun Ibn Sa'ud da hannun shi Ibn Abdul Wahab. Sun fara yaƙal musulmi waɗanda suke a can Makka na Turkawa, saboda suna zuwa suna cewa a wasu yanzu suna zuwa suna bautar kabari. Me suke cewa bautar kabari? In suka tai suna addu'a gaban kabari sai a ce a sun tai sun bauta ma kabari. To wannan shine. Daga nan suka ce a waɗannan su mushrikai ne, yan bid'a ne, yan kaza ne, yan kaza ne, kamar yanzu yanda ake yi tsakanin yan ɗariƙa da yan izala da yan shi'a da yan kaza da yan kaza. A ce yan shi'a su ma sun tai kabarin Usaini. Wannan abin ba na ce ba iya da kyau, babu kyau ka je neman wani gashi da suna tawassuli da kabari, ko ka je ka nemi wani sa'a gurin kabari, ko ka je ka riƙa roƙon wanda ya mutu, ya riga ya mutu. Dan in nisanci kaina daga wannan, kal wani ya sa a kaina a na approving kin shi ko na yarda da shi, a ban raba da shi. Amma rashin yarda da wannan ba shi ba zai sa mu musulmi mu ci junan mu, mu riƙa yaƙar juna a bisa kan shi. Wanda su Turawa sun san wannan abin iya taimaka musu. Duk lokacin da muke yaƙar juna su iya taimaka musu. Eh, wannan abu ne makaruh ne, abin kyama ne. Ba za ka iya kai shi ba da cewa shirka ne, yanda su 'yan da'awa ta Wahabiya suke mai da shi shirka. Wannan bai kai matsayi na shirka ba. Ka iya ɗaukan shi makaruh ne, abu ne wanda na kyama, ko kana iya ɗaukan shi abu ne wanda za a iya ce mishi haramun ne, bai dace ba. Amma dan ka je ka yi ziyarar kabari, wannan ba zai mai da ka mushriki ba ko mai da ka dan bid'a. Dan ka tai kawai dan ka tuna da mutuwa, ka tuna da makomarka ne. Annabi ya saba zuwa da shi da sahabbai su je su yi addu'a magawa wannan a kabari, ko in an binne ya ce ku roƙa ma wa'annan mutane gafara, ko ba haka ba? Annabi a lokacin nan hal ya yi interdire mata su yi kabari, amma daga baya ya ce mata su riƙa zuwa kabari saboda ni kabarin wannan zai riƙa tuna muku da mutuwa, ko ba haka ba? Dan haka annabi ya ba da dama ma mata ma su yi kabari. Ya ce in kun tahi ga ladabi da za ku shiga kabari, ga addu'a da za a yi, kaza kaza. Wannan duka baya duka na yi, yanzu kan mu dawo wannan fagagin. Eh, tunda yau topic kin ba a bisa kan shi ba ne yake, ba a bisa kan shirka ba, bid'a ne, wannan duka mun yi shi a baya. Akwai baki wanda suka zo cikin kafal wannan, shi yasa dan in tuna muku wannan duka ababe ne wanda na yi su a baya, amma yanzu akwai matsaloli da suka sha mu kai. Tawo Allah sa mu dace. Dan haka sai suka tayi suka yaƙi Turkawa da sunan masu bautar kabari ne, a kaza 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 ne, yan bid'a ne, yan shirka ne, yan waye. To daga nan ne shi ma Ibnu Abdul Wahhab da da'awar shi da sauransu da ya ɗauko ta, ya fara yaƙal musulmi, ya kashe musulmi da dama, bai kashe ba kafiri ko guda, duk musulmi ne a cikin tarihin shi kashe Ibnu Abdul Wahhab. Kamar yadda yan Boko Haram suwa suke kashewa, musulmi suke kashewa. Yan ISIS suwa suke kashewa, musulmi suke kashewa. Wanda waccan aqidar ta sa musu su ne kafirai, su ils sont pires que même les mécréants de la Mecque. Haka Ibn Abdul Wahhab ya ce waɗannan yan bid'a, ya ce sun mahi kafirci da kafiran Makka wanda suka bauta ma Lata da Uzza. Haka a cikin littafin Kitabut Tauhid yake. To wannan Kitabut Tauhid kin duk ahlus sunna yawanci shi suke karantawa. Ɗan izala yawanci shine za su karanta, shi za su koya a matsayi na tauhidi. Duk da yake a cikin Kitabut Tauhid kin anan na karanta Kitabut Tauhid, akwai waɗanda suka dace da daidai, akwai kuma waɗanda akwai hatsari sosai, waɗanda kuma malamai suna karanta su, suna karanta ma al'umma, almajirai suna karanta ma ɗalibansu, suna duk malamin da ya Saudi Arabia in zo sai ya sabke Kitabut Tauhid. A can Saudi Arabia sai an koya mishi shi, in ya zo kuma shi zai koya a matsayina yanda za a koya maka tauhidi. To shi Ibn Abdul Wahhab duka ya ka ayoyi ne na Qur'ani, wanda ayoyin Qur'ani wannan babu wani matsala a ciki. Duka akwai ayoyin wanda duka mun san su kuma mun karanto su a nan, wanda kuma na fassara su da sauransu duka ga su nan, babu wani laifi a ciki. Eh, to amma daga baya akwai siyasa kuma a ciki, wanda kuma sai kai karatu a lokacin zaka gane inda aka saki layi aka shigo cikin harkar siyasa sai ka gane, amma in ba haka ba ba za ka gane komi ba. To Allah ya sa mu dace, Allah kama mu. To wannan shine daga nan wannan yunkuri da aka yi, wanda alaka da aka yi da ita Ingila da Saudi Arabia, shikenan aka kori Turkawa a yaƙin duniya na farko. Kuma su Larabawa na Makka, wa'annan Ibn Sa'ud da Ibn Abdul Wahab suka kama wa'annan, aka yaƙi su wa'annan gashi da suna Turkawa, aka kore su daga Gata da suna daga Makka. A memtan Ingila ta ma Saudi Arabia promettre za ta ba ta ƙasashen waɗannan duka na Larabawa har da Palestine. Kuma a memtan kuma sun ma promettre kin Isra'ila, wanda suka zo suka yi sun kin kuma wani accord da su da wannan Lord Balfour. Lord Balfour kin nan shi kuma wannan ne ba Yahudi ne. Shi kuma abin da kawai ke so a ba Isra'ila ƙasa ta Yahudawa. Ingila ta ce mun baka, kai ma za mu baka Palestine. Kuma suka ce ma su ma 'yan Saudi Arabia za a ba su Palestine. Daga baya ba a ba su ba, aka ba Isra'ila.